Har yanzu za mu kuma kira shi Hafiz Suwaidu Hamza ya zo ja masa wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma kafin taso shi malam. Allah sarki ya taimake su ya ɗora su akan daidai. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين على من لا نبي بعده وهو محمد بن عبد الله حجة المتكلمين وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda yake bisa yardansa da ikonsa da kaddarawansa ya kaddara muka haɗu a kofan wannan masallaci da ke wannan anguwa, kuma masallaci da ake masa laƙabi masallacin kofan gidan Musa mai maganin shanu marigayi. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa da shi da ‘yan uwan musulmai, iyaye waɗanda suka rasu suna musulmai. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam har ya zuwa lokacin da Ubangiji zai naɗe ƙasansa, Allah ya ji kanmu gabaki ɗaya. To alhamdulillah, yan uwa musulmai, kamar yadda aka sani, ana gudanar da wannan karatun ne a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Numan, a wannan jiha tamu ta Adamawa, cikin wannan hamshakiyar ƙasa tamu Najeriya, a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce take Marigayi Shehu Musulunci a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya kafa wannan aiki a ƙasar nan na kiran mutane zuwa ga kaɗaita Allah da tsayawa bisa abin da Annabi ya faɗa a yi, abin da ya ce a bari a bari. Wannan shine makasudin wannan ainihin tafiya. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To alhamdulillah, yan uwa musulmai, malamai sun gabata, sun mana wa'azi, sun jawo a hankulanmu. Malami na farko ya yi mana ainihin wa'azi akan abin da ya danganci idan mutum ya ainihin kwanta hannun dama musulmi, wato abin da ainihin ya zama ainihin wajibi za a yi masa daf'il takalifi daf'il mayyiti awwalan, abin da ainihin ya ƙunshi nauyi na ainihin mamaci na farko shine yadda za a yi masa ainihin yadda za a binne shi. Ya yi mana bayani filla-filla har ya zuwa lokacin da ainihin za a kai shi ga kabari, aiki ya ƙare akan doron ƙasa, saura kuma na can lahira. Allah ka datar da mu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba na manta ba, hadisin Anas ne, ya ce wata rana wani daga cikin mutanen garin Madina ya rasu, aka kai shi makabarta. Da aka je ana ta shirye-shiryen kafin a sanya shi a rami, ba a kai ga sanya shi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma gefe ya zauna. Rawin wannan hadis ne ce sai muka je muka zauna tare da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ainihin wato tsinke a hannunsa. Faja'ala yakhfaru al-ard, sai Annabi ya sa wannan tsinken yana ainihin buga ƙasa da shi, yana buga ƙasa kamar yana ɗan ƙwanƙwasa, yana tonon ƙasa da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azaban kabari gaskiya ne. Duk wanda ya mutu aikinsa bai yi kyau ba, akwai azaban kabari akan shi, Allah ya kare mu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ji rawin wannan hadisin, Annabi ya kama musu bayani yadda ainihin ake ɗibe ran ainihin mai imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ainihin mutum mai imani in ya zo wafati, ya ce ana samun wa'yansu mala'iku sukan taho gare shi, sai su zauna daura da inda shi yana kallon su, ma'ana daidai da inda ainihin shi mamacin nan yana kallon wa'annan mala'iku. Wannan shirye-shirye ne, ba zo ga mutuwan tukunna ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan idan ainihin suka zo, idan wannan mutum mai imani ne, mala'ikun za su taho ne cikin kyawawan sufa, mutane ne ainihin masu baka sha'awa, farare, fiskansu yana ainihin kyalli, sai su zauna suna ƙamshi, sai su zauna. Aikin cire ran su wa'annan mala'ikun ba nasu ba. Daga baya sai malakul maut sai ya zo, mala'ikan mutuwa.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da wannan zancen a cikin Alkur'ani mai girma. Sai Allah ya ce kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Gaya musu cewa mala'ika ainihin mai karɓe ainihin rai ɗin nan, wanda an ka wakilta shi ya ɗibe ainihin rayukanku, yana nan, wanda an wakilta shi ga kowanne ainihin bawa, sai mala'ikan mutuwa ya yi masa wannan aiki. Don haka, ka zauna da shiri, zauna da shiri, mu zauna cikin ainihin shirin ko ta kwana, kowa zai mutu. Wannan mala'ika babu fashi, an wakilta shi da wannan aikin akan kowa. In mutumin da kaga ainihin yana takawa a doron ƙasa, lokacinsa ne bai yi ba, amma lokacinsa na yi, to magana kankat ya ƙare. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna kallon shi mamace yana kallon wa'annan ainihin mala'iku kawai, shikenan can ba zai daɗe ba sai malakul maut sai ya zo. Yana zuwa sai ya zauna daura da ainihin kansa, sai ya ce: ya ayyatuhan nafsul mutma'inna.
يا أيتها النفس المطمئنة.
Na'am.
ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي.
Na'am.
وادخلي جنتي.
Wannan ainihin mala'ika, domin a tabbatar mana cewa littafin Allah gaskiya ne, haka lamarin yake. Mala'ikan sai ya ce: ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke ainihin rai wacce take ainihin nutsatsiyan rai, wanda ainihin ta bi dokokin Allah a lokacin da ainihin yake nan a gidan duniya da ƙarfinka da lafiyanka, Allah ya ce bari ka bari, yi ka yi. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, dama ya ce ainihin jin tsoron Allah ya ƙumshi abubuwa guda biyu ne kacal. Jin tsoron Allah ya ƙumshi abubuwa guda biyu. Na farko shine ka bi abin da ainihin ya ce, obeying his command. Ka bi abin da Allah ya ce, and refraining from sin. Sannan ya ce kuma ka ƙaurace ga aikin zunubi. Wannan kawai shine jin tsoron Allah. Allah ya ce yi ka yi, bari ka bari. Wannan abun ba daidai ba, Allah ce kada ka yi, kada ka yi, shikenan ka zama mai tsoron Allah. Allah ka sanya mu zama masu tsoron Allah. To sai mu tsaya mu duba mu gani yanzu menene Allah ya ce mu yi, shin muna yi? Menene Allah ya ce mu bari, shin muna bari? Daga nan ne kai ka yanke wa kanka hukunci. Abubuwa da yawa la tu'addu wa la tuhsa. Da yawa abubuwa yanzu Allah na cewa mutane su bari, ba su iya bari. Allah na cewa su yi kuma ba su iya yi. Dubi ainihin abubuwa ‘yan masu abubuwa ne wanda ke takaitacce mai sauƙi, amma rai da shike ainihin mai son ya halakar da ɗan adam ne in ba wanda Allah shirye da shi ba. Dubi abu mai sauƙi, an ce kada ka yi sata. Sata na inda ka yi za a yi maka, kai ma ba za ka ji daɗi ba, sai aka ce kada ka yi wa wani. Wani kuma ainihin aikinsa kenan sai sata. Allah ya sauwaƙe. Yanzu ya bar abin da Allah ya ce ya bari? Bai bari ba. Allah ya ce zina ba kyau, kada ka yi, da za a yi da matanka ba za ka yarda ba, da za a yi da ‘yarka ba za ka yarda ba, da za a yi da goggonka da babarka da wacece na kusa da kai ba za ka yarda ba. To don menene za ka yi da na ainihin wani? Duk wayannan Allah ya ce dokoki ne, kada ainihin ku aikata shi, amma kalilan ma taf'alun. Yan kaɗan ne daga cikin mutane wanda suke ainihin cewa Allah ya ce bari in bari. Don haka wannan rai nutsatsiyar rai mai bin dokan Allah, sai mala'ikan ya kira ta da cewa: ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke ainihin rai nutsatsiya wanda ainihin Allah ya ce bari kin bari, Allah ya ce yi kin yi, irji'i ila rabbiki, koma zuwa ga ainihin ubangijinki, radiyatan mardiya, ainihin wato komawa wacce take ainihin yardajiyar komawa. Allah ya yarda da irin wannan komawa saboda ainihin wannan rai ya tsare ainihin dokokin Allah. To ka yi ƙoƙari ka tsare dokokin Allah, Allah ka taimake mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga mala'ikan ya faɗi haka, ran kawai sai ya kama ainihin na fita da kanshi. Ran yana fita kawai sai ran sai ya fito. Yana fito, ran na fitowa, sai mala'ikan ainihin ɗaukar rai sai ya karɓi ainihin ran, sai ya ba wa wa'annan mala'ikun. Mala'ikun kuma sun zo da ainihin likafani irin na aljanna. Irin na aljanna, ba mutum ya mutu muna sanya shi a likafani a nan ba? To iyaka namu kenan. Wannan ana yi ma wa gawan ne, amma haƙiƙanin rai na gaske na aljanna ne za a sanya shi a ciki. Allah ka sanya namu a ciki. Mala'ikun sai su karɓa, dama sun zo da wannan likafani, sai su sa wannan ran a cikin ainihin likafanin. Suna karɓa, shikenan sai a yi sama da wannan ainihin ran, sai an je sama ta ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ikun da suke ɗauke da rai ɗin sai su yi sallama wa mala'ikun sama ta ɗaya cewa a buɗe musu sama ta ɗaya ɗin za su shiga. Mala'ikun suna zuwa na sama ta ɗaya za su buɗe ainihin domin a wuce daren wannan bawan Allah. Ana buɗewa sai su ji wani ƙamshi ya ainihin lulluɓe su, mala'ikun kansu. Su ji ainihin ƙamshi ya buge su a sama. Sai su ce: kai, wannan wani irin ainihin ƙamshi ne kuka zo da shi? Kai, wannan ƙamshi ya kai ƙamshi. Mala'ikun sai su ce: ai wannan ran ainihin wane ɗan wane.
Ran wane ɗan wane wanda ainihin ya yi biyayya ma wa Allah Maɗaukakin Sarki lokacin da yake raye. Shi yasa ya taho da wannan ƙamshin. Sa'an nan sai su ambace shi da sunan da ainihin ake kiran shi da shi mafi kyau daga cikin sunayensa. Jama'a, akwai sunayen musulunci, ko? Akwai suna kuma na shaiɗan. Allah ya sauwaƙe. Sai kaga ainihin ɗa musulmi an sanya masa suna ainihin cewa shi sunan shi ainihin Abubakar ko sunan shi Muhammadu. To idan ya yi aikin ƙwarai, wannan sunan sai ya tabbata cewa ainihin Muhammadu ne ko Abubakar ne ɗan wane, shi wannan ran shi ne. Mala'ikun su ce sai su buɗe ainihin wannan ƙofan sama ta ɗaya, sai su tashi su yi ɗi, su yi sama da su da wa'innan mala'iku da suka ɗauki rai da su wannan da sauran mala'iku na sama ta ɗayan, sai su tashi su raka wannan ainihin ran. Sai an je sama ta biyu, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mala'ikun sama ta biyu su ma su yi wannan tambaya: me kuka taho da shi? Wani irin kamshi ne wannan? Su yi musu bayani. A haura a je sama ta biyu, a je sama ta uku, a je sama ta huɗu, a je sama ta biyar, a je sama ta shida. Iyaka tafiya mai tafiya kenan, babu wanda yake wuce sama ta shida ya je sama ta bakwai. A wannan ainihin sama ta shida, sai Ubangiji ya ainihin gaya musu cewa ainihin wannan rai da suka taho da shi yardaddeniya ce rai ɗin. Me za a yi? A mayar da ainihin rai zuwa ga ainihin mai shi. Ran ya sake ainihin, a sake sauka da ran, a sake mayar mai shi, su dawo daga sama ta shida, su dawo sama ta biyar, su dawo sama ta, har su je sun dawo sama ta ɗaya, inda aka buɗe musu suka shiga na farko, sai su sake ainihin rai ɗin. Rai ɗin kuma sai ya koma far a cikin nutsuwa, ya koma har kabarin. Sa'annan ran ya koma ga mai shi. Daga nan sai ainihin mala'iku masu tambaya su zo. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azaban kabari gaskiya ne. Sa'annan kuma ni'iman cikin kabari ma haka gaskiya ne. Ran ya koma ainihin ga mai shi, shikenan sai mala'iku masu tambayo ko sai kuma sai su taho. Suna ainihin shigowa kan shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a tayar da shi. Sai a tambaye shi, man rabbuka? Wane ne ubangijinka? Wannan muna magana mai imani, mai imani ne, sai ya ce rabbi Allah, ubangiji na shine Allah. Madha taqulu fi hadha ar-rajulu? Menene kake faɗa game da wannan mutumin? Fa yaqulu huwa Abdullahi wa rasulihi. Sai ya ce wannan mutumin bawan Allah ne, sa'annan kuma manzonsa ne. Suna tambayansa ne akan me kake faɗa game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, me kake faɗa game da shi? Mai imani sai ya amsa cewa na shaida cewa shi bawan Allah ne, sa'annan kuma manzo ne na Allah. Jama'a, ya fara yana nasara cikin tambayoyinsa. Sai su tambaye shi, maza qara'ta? Menene kuma ka karanta a lokacin da kake duniya? Me ka karanta? Yanzu ga sunan yan boko sun cika duniya fankan fankan. Wani professor ne, wani ainihin doctor ne, wani ainihin yana da ainihin masters nashi, wani yana da ainihin bachelor in art or bachelor in science, yana da degree ɗaya kenan. Mai digiri na biyu a ce masa yana da masters, mai digiri uku a ce masa ainihin doctor. An doctor ya tumbatsa, ya yi ta rubuce-rubuce masu yawa, a ce masa ainihin professor. Daga wani ma sai a ce masa ba professor ba, ya kai matsayin emeritus. Ɗalibansa ma sun zama professoci. Maza qara'ata, me ka karanta? Wani sai ya ba dama ba za ka ce physics, ka karanta law ba, ka karanta ainihin chemistry ba, kana da ainihin PhD a kaza, a kaza, kaza ba, wannan ba shi ne ba. Maza qara'ata, me ka karanta? Mai imani sai ya ce qara'atul Qur'an, kitab Allah alladhi unzila ala nabihi sallallahu alaihi wasallam. Na karanta ainihin littafin Allah wanda aka saukar da shi ma wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan idan ya amsa wannan, sai Allah ya gaya wa mala'ikun cewa iftah li abdi baban ila aljanna. Ku buɗe masa ainihin ƙofa daga kabarinsa har ya zuwa aljanna. Fa ya'tihi na'imuha. Kamshi da daɗin cikin aljanna sai ya biyo wannan ƙofa da aka buɗe daga kabarinsa zuwa aljanna, sai ya shigo. Ba daga shi da wahala kuma babu, ya ƙare. Allah ka tabbatar mana haka.
Amin.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma idan wanda ba mumini ba, idan wanda yake ainihin kafiri ne, Idan wanda yake ainihin butulu ne, bai tsare dokokin Allah ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ikun da za su zo wajen shi bayan an cire ainihin ran, an kai shi kabari, an binne shi, an juya baya an tafi, wa'annan mala'iku da za su zo, za su zo masa a cikin mummunan suffa, wa'anda ainihin ba su da ainihin kyawun gani. Na mumini cikin kyawun suffa za su zo da wani ainihin baƙin ainihin likafani, Allah ya sauwaƙe, ɗauke da ainihin wari da ƙarni da ɗoyi. Shikenan mala'ika bayan ainihin wannan ainihin mala'iku sun zauna, shi ma daura da inda yake kallon su, yana kallon su kawai. Shikenan sai ainihin mala'ika mai cire rai sai ya taho, sai ya ce: "Ya ayyatuhal nafsul qabiha, irji'i ila ghadabi rabbiki wa suqihi." Ya ke ainihin rai wacce take ainihin mummunan rai, wanda ainihin ki fita ki koma zuwa ga fishin ubangijinki da ainihin bacin ransa. Allah ya sauwake. In ka mutu ainihin ka sake baka gyara alakanka da Ubangiji ba, to ainihin Ubangiji an fitar da ranka, Ubangiji yana fushi da kai. In Allah ya fushi da kai kuma, ka gaya mu wanda ainihin zai faranta maka rai? Babu. Ba ruwan mala'iku da wannan. Shikenan daga mala'ikan cire ya ba da wannan kuma din, sai kaga ainihin rai ɗin yana fitowa, in ji amma ki sallallahu alaihi wasallam, kamar kaga inda kaga gajimare ke tafiya. Ai muna kallon yadda gajimare ke tafiya ko? Haka ainihin rai sai ya fito, mala'ikan sai ya cire, yana ainihin ɗibewa, sai ya ba wa ainihin mala'iku. Mala'iku su nade shi a cikin wannan mummunan ainihin likafani, sai su yi sama da shi kamar yadda aka yi da mumini. Suna zuwa sama ta ɗaya su yi sallama, su ce: "Kai, wannan me kuka taho da shi? Wannan mummunan wari da ainihin abun kyama, daga ina kuka taho da shi?" Su nemi a buɗe ƙofa, mala'ikun sama ta ɗaya su ce ba za su buɗe ƙofa ba, ba za su buɗe ƙofa ba, saboda ainihin mummunan rai ne. Sai su ce mala'ikun, wayannan mala'iku su ce: "Wannan ainihin shi ne ran wane ɗan wane." Fa yusammihi bi akbahi min asma'ihi, sai su ambace shi da suna mafi muni daga cikin sunayensa. Wani ainihin an ce masa shi Muhammadu ko, ya zo ya canje sunansa, ya ce sunansa cikin irin sunayen 'yan ƙwallon duniyan nan. Eh? Wani ne?
Wai Edro.
Pedro. To, Allah ya kiyaye. Kiran ma ba daɗi, ba daɗin kira ma. To, wannan ai duk ka gani.
Kante.
Hai. Ka gani duk ainihin sunaye ne ma masu wahala, Allah ya sauwake. Wani sai kaga ainihin ya sa sunan shi Punk. Irin askin da ake yin nan, aiki mafi aski mafi munanan aski, sai ainihin ya ambaci sunansa da shi. Wani ma ainihin shaidanci din ya kai shaidanci, ya ce ainihin shi kafiri ne a kira shi. Ko ba kwa samu ana wani suna haka? Ni wani ya ce min shi, na tambaye shi me sunan ka, ya ce sunan nan munafiki. Ko jiya mun haɗu da shi. Allah ya sauwake.
Yana ansawa.
To irin wannan sunaye su in ka sa suna mummunan suna ko sunan ɗan ƙwallo ko sunan mai mafi munin suna daga cikin sunayenka, sai a ambace mala'ikun su ambace ka da wannan ainihin sunan. Allah ya sauwake. A can kuma baka so a kira ka da wannan suna, amma shine sunanka a wajen su. Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin Alkur'ani cewa la tufattahu lahum abwaaba sama'i wa la yadkhuluna aljannata.
لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة.
Na'am.
ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط.
Na'am, Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake faɗan irin wannan ainihin labari ma wa sahabbansa suna makabarta suna zaune, ya ce idan rai ɗin ba mumini ba ne, in an yi sama da shi, mala'ikun suna so su buɗe a wuce gaba, sai Annabi sai ya karanta wannan aya cewa la tufattahu lahum abwabu sama, ba a buɗe musu ƙofofin sama. Wanda ainihin sake ya mutu yana kafiri, wanda ya mutu ya sake ainihin zunubansa sun yi katutu, ainihin halakakke ne, la tufattahu lahum abwabu sama, ba a buɗe musu ƙofofin sama, wala yadkhuluna aljannata ko Sa'an nan kuma ba za su shiga ainihin gidan aljanna ba hatta yalija jamal fi samil khiyar. Annabi ya ce, sai Allah madaukakin sarki ya ce, in kaga sun shiga aljanna, to ashe ma raƙumi za ta bi ainihin ramin ainihin allura da ake sa zare a fitar a yi ɗinki. In dai ko iri idan wayannan wanda suka mutu suna kafirci, suka mutu zunubansu suka yawa, in za su shiga aljanna, ashe ma raƙuma za ta fita ainihin ƙofan allura ta fita. Zai yiwu? Ba zai yiwu. Ashe kaga ina in ka mutu kana sabo, sabonka yayi over, kai ne ainihin mai cire yara a makabarta. Allah ya sauwake. Ni wani ya gaya min cewa a gari ne yake ban labarin, bai ce ma makabartan nan gabar da gari ba, amma ya ce sun je ainihin binne yaron wani, sai suka ga ainihin wato wani kabari gashi nan dai kamar alaman dai kabarin ya dan samu matsala. Aka je ana ƙoƙari sai za a gyara, sai ga ashe ma har ga likafanin an ja ko likafani. Da bincike bincike sai suka ga ashe ma an cire yaron an tafi da shi. Subhanallah, Allah ya sauwaƙe. A garin ake ban labari. Allah ya kiyaye. To wannan ina zaka je ne da duniyan nan? Idan ainihin ka je kai wani tsafi, ka je kai wani surkulle na ainihin bijinta, ka isa ka kubucewa da mala'ikan mutuwa? Babu. Lokacin da mala'ika mutuwa ya zo kanka, ba abin da zai hana shi zare ranka. To ka mutu a cikin irin wannan manyan-manyan zunubai, ka tutu wai domin ka samu ainihin jin daɗin duniya. Me aka yi? Tun da yake jin daɗin duniya mun ka samu, ba tabbatuwa zai yi ba. Ba zai tabbata ba. Duk Sayyidina Umar yake raka ainihin wani jagora daga cikin jagororin ainihin mayakansa, shine Sa'ad bin Malik Az-Zuhairi. Da aka za a tafi yaƙin Al-Qadisiya, ƙasan Iraki. Bayan ya musulunci ya samu ƙarfi, an ƙwace ainihin Iraki, Iraki yana ainihin ƙarƙashin musulunci. Da tafiya ta yi tafiya, sai ainihin wato sai ainihin arnan ainihin Iraq wancan lokacin suka haɗa kai, suka fafata, sai suka sake ƙwace ainihin ƙasansu, suka koma ƙarƙashin kafirci. Lokacin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya ce to kuma aiki ta kama mu, ba a ga ta zama ba, ba zai yiwu ba a ce mu zauna a haka. Sayyidina Umar ya tada ainihin cewa za su tafi yaƙi zuwa ƙasan Iraki, ya jagoranci yaƙin, zai tafi har da shi a cikin yaƙin. Sahabbai kafin ainihin a tafi, sai da ya shawarci sahabbai suka yarda a aje. Abdurrahman bin Auf, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce shi ko a bisa nashi ainihin shawara, bai yarda ainihin a ce shi commander of faithful, ainihin wato amirul mu'minin, ya fita ainihin zuwa yaƙin har shi da kanshi ba, ya koma gida a naɗa wani ya zama shine kwamandan yaƙin. Shine Sayyidina Umar ya ce to na yarda da ainihin magana ka, to waye ne ainihin za a sanya shi ya zama shine kwamandan yaƙin? Shine Abdurrahman bin Auf. Sai ya ce ga ainihin wani zaki daga cikin zakokin Allah wanda ainihin baya dukawa ƙasa don ainihin kafiri, don kafiri, shine Sa'ad ibn Malik Az-Zuhairi. Sai Abdurrahman ya ce bin Auf ya ce na ba da shawara ya zama shine kwamandan yaƙin. Sayyidina Umar sai yarda. To daga cikin hudubobi bayan ainihin zai bar ainihin Madina za su tafi ƙasan Iraki, ya masa ainihin huduba na cewa ainihin duk mutumin da ainihin zai zama ainihin mai tsoron Allah, haƙiƙanin tsoron Allah, to dole ne sai ya guje wa ainihin jin daɗin duniya. Bai yiwuwa ka ce ainihin daɗin duniya sai ka yi dumu-dumu a ciki sannan ka ce za ka samu lahira. A'a, to in daɗin ya zo ana duba wata wani irin hanya ya taho. Hanyar da ya halalta, in hanyar da ya halalta fa ni'ima, idan ba hanyar da ya halalta ba to wannan ba daɗi ba ne, halaka ne za ka shiga. Don haka ka zama mai tsoron Allah cikin duk abin da za ka yi. Kada wani ya zo ya ruɗar da kai, in ji Sayyidina Umar yake ainihin huɗuba ma wa Sa'ad bin Malik, yana ce masa kada wani ya ruɗar da kai don ya nuna maka cewa wai ainihin shi magajin annabi. Kada wani ya ruɗar da kai ya nuna maka cewa shi ainihin sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ruɗar da kai akan abin da ba daidai ba. Ka tsaya da tsoron Allah a zuciyanka. Jin tsoron Allah yana sanya ai nasara a cikin komi. Ya masa wannan huɗuba kuma Sa'ad ya amsa, ya riƙe ainihin wannan huɗuba bis khalifa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na biyu, Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Aka tafi ƙasan Iraki, aka je aka kafa nan a ci a Al-Qadisiya, yaƙi ya ɓarke.
Musulmai ainihin ba su wuce ainihin 30,000 ba, wani ƙaulin ma an ce su 6,000 ne kacal. Amma ainihin runduna na ainihin wato Irakawa a lokacin an ce sun haɗa runduna wajen ainihin mutum bayan mutum ya kai 80,000. Wani ƙaulin aka ce ainihin sun kai ainihin 120,000. Sa'annan akwai bayan wannan 120,000 akwai wayansu 80,000 suna nan suna jiran daku. Jama'a, ka dubi mutane wanda ba su wuce, ana tsammani ba su wuce 3,000 a 6,000 ba, ko kuma su ainihin 60,000 za su tunkari 80,000 ko 120,000. Sa'annan ga wasu 80,000 suna jiran daku. Menene in za ta ɓaci za su taho. Sa'an nan cikinsu akwai waɗanda suke haye akan ainihin giwaye mutum 30. Su kuma wayannan ainihin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba abin da suke face ainihin dawaki da ‘yan raƙumma. Amma da yaƙi ya ɓarke, dawakin nan suka dinga kutsawa cikin ainihin zakoki, sai ga ana gamawa da zakoki. Rostom shine ainihin kwamandan su. Ainihin Allah ya taimake musulmai, ana gamawa da Rostom, ainihin yaƙi sai ya ɓarke, sai ainihin suka karya fata-fata. Duk da wannan yawan su nan, musu Allah ya ruguza su. Me ya kawo nan? Jin tsoron Allah. Idan akwai tsoron Allah cikin al'amura kab baki ɗaya, malam, ana tare da nasara. Idan ainihin babu tsoron Allah, to shikenan, babu abin da ba za a tsorata ka da shi ba. In babu tsoron Allah, sai a tsorata ka da kabarin babanka. Idan babu tsoron Allah, sai a tsorata ka da cewa ainihin wani anguwanku in ya mutu, ainihin kurwansa yana zuwa. Ko ba yi? Wa yukhawwifunaka billadhi min dun
ويخشى الذين لو تركوا.
Wa yukhawifunaka billadhi min dunihi. Wani ba farkon ayin na tuna ba. Ana samu sai ainihin Allah ya ce sai a tsorata ka da abin da ba Allah ba. Allah kuma shine abin tsoro na gaske. Duk wani abin da ba Allah ba, malam, in ka ji tsoron sa ma ya barazana ne kawai yake maka. Amma Allah shine ainihin wanda in ya kama ka fa ka kamu. Fa yawma izin la yu'azibu azabahu ahad wala yusiqu wasaqahu ahad. Allah maɗaukaki sai ce ranar kiyama babu mai azabtarwa azaba irin na Allah, kuma babu mai kamu irin kamunsa. Duk wanda ya kama ka duniya ma da kai masa irin hukumomin mu ne yanzu ma, in an kai kuɗi ma sai a sake ka, ko ba haka ba ne? Sai ka aikata ka kashe mutum. Haka shi yasa ƙasar nan zaman lafiya ba za mu samu ba idan shugabanni ba su gyaru ba. Amin. Idan shugabannin ƙasar nan ba su gyaru ba, zaman lafiya ba za a samu ba. To sai mutum ya kashe mutum, kuma sai ya je sai ya ba da kuɗi sai a sake shi. Ka gaya min, kai da aka kashe maka dan uwa ma sai ya riga ka dawowa gida. Mutum ne ya je ya maka sata, an kama shi, mutane anguwa gabaki da an yi ca, an kai shi police station, kowa ya ba da shaida. Kuna kafin ku dawo gida ya dawo. Ka gaya maka, ka gaya min. To me ne abin tsoro wajen dan adam? Duk tsoronsa, abin tsoronsa da kake ji abin gushewa ne. Amma Allah shine abin tsoro na gaske, wanda in ya damƙe ka ka damƙu, ba wanda ya sa kuma ya fitar da kai.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة.
Na'am.
إن أخذه أليم شديد.
Allah madaukakin sarki cewa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura. Haka ne dai damkar ainihin Ubangijinka yayin da ainihin ya damƙi ainihin birni, ma'ana mutanen birni sun saba wa Allah, Allah zai damƙe su. Inna akhzuhu ko lalle damkar Ubangijinka mai radadi ne, radadin ma kuma ya kai tsanani. Allah ya sauwake. Gashi nan da ciwo a kafa na. Amin. Wallahi lokacin wuta ne na taka ya ƙone ni. Wutan a cikin rambut nawa ya shiga. Yana shiga rambut nan, ban san lokacin da ya daka tsalle sai na koma cikin kwami ba. Wallahi kawai ni sai na ga kawai ina cikin kwami. Ina zuba ruwa cikin ainihin boot din. Sai ka ji a yadda abun yake. Wannan kuma ma fa Anas, to na ƙone ciyawa ne ma dan ram na ram ne haka ne ma da zaka ce ainihin ba zai ma ƙoni mutum ba, ko ma ya ƙoni mutum ba zai tsanani ba. Amma sai ka ji abin da ainihin yadda yake. Kuma ainihin Anas, ka duba Anas bin Malik, ya ce wannan wuta da muke amfanuwa da shi A duniya. Kashi ainihin 70 ne cikin, wato kashi 1 cikin 70 na wancan wutan jahannama. Kashi 1 cikin 70, sai da aka raba ainihin wutan jahannama ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, ka kai 10, ka kai ainihin 70. Sai ainihin aka baro 69 ya rage a can, aka ɗauko ɗaya. Ɗayan ma sai ya ce sai aka raba shi. Da aka raba shi, laula duriba fil bahri marrataini man tafa'tum bihi. Anas ya ce in ba don an ɗauki wutan wannan ainihin kashi ɗayan an raba shi biyu, da aka raba shi biyu sai aka ƙara ainihin aka ɗauke shi aka nutar da shi a ruwa, aka sa shi a ruwa, yayi sanyi, yayi sanyi, yayi sanyi, aka fitar da shi. Da aka fitar da shi, kai Ubangiji ya ga cewa kai da ɗan saura dai, ya sake ba da umarni a sake sa shi a ruwa, aka sake sa shi a ruwa, aka sanyaya shi, aka sanyaya shi, aka sanyaya shi. Anas ya ce in ba don haka aka yi ba, da ba kusa ku yi amfani da shi ba. Matanka ba ta isa ta yi maka tuwo ba, ba isa a ɗuma maka ainihin ruwa ba, ba isa a yi kusa da shi ba. To amma kaga har ɗan adam yana amincewa kansa ya shiga irin wannan gida, kaga rashin hankali ya kai rashin hankali. Don haka ka nisanci duk abin da zai zama saba wa Allah, ka koma ga abin da zai Ubangiji zai yarda da kai. Ka ainihin kar ka dubi matsayin ainihin wato mutanen garinku, kada ka dubi matsayin ainihin manya-manyanku, a'a, kada ka dubi matsayin, a'a, matsayin Allah da manzonsa zaka duba. Domin ainihin mun karanta cewa babu wanda ya sama kan Allah bai maka ba. Wani sai ya bashi tsoro da maye har sai ya bar addini. Ƙarya kuma maye ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, babu shi. Yanzu muka karanta ainihin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana game da ɗibe rai, ko ba haka ba ne? Ɗibe ran nan ai shine ainihin mutane suke cewa a Malam Usman Isa ya taba ba da mana wani misali, ya ce wanda ake cewa maye ya kashe shi da wanda kuma ya mutu ba na ainihin maye ba, da za a feɗe ainihin su, za a feɗe cikin, za ka ga ainihin abin da wancan a hantan shi, ƙodan shi, kayan cikin shi, me nashi za a gani suna nan tsaf. Wanda ake cewa maye ne ya kashe shi ma da za a masa haka a buɗe a duba, ba abin da aka cire a ciki, yana nan tsaf. Jama'a kake ko ba kake? Magana haka yake. To sai a mace maye ya cinye shi. To yaya maye ya ci shi? Me mayen ya ci shi? Shine wancan abin da muke faɗa, mala'iku suke zuwa su cire, shine ran. Ai suna cewa kurwa ko? Wani ainihin inuwan ne, inuwan ainihin na farkon ana gani, na biyu ana gani, na har sai an je na bakwai, na bakwai din ba a gani. To na bakwai shine ma yake cinyewa. To gashi yanzu annabi a mun ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yadda ake cire rai. Yanzu ma yake zai iya cire inda mala'ika yake yi? Ma zai iya wannan? Waye shi?
ويسألونك عن الروح.
Na'am, qul.
قل الروح من أمر ربي.
Na'am.
وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Ka gani ko? Allah madaukakin sarki ya ce wa yas'alunaka anir ruh. Suna tambayanka game da ainihin rai. Jama'a, rai akwai wanda yake gani? Da za a fede ainihin ɗan adam ba za ka ga ainihin ran ba, sai dai za ka ga ainihin zuciya. To zuciya ba shine rai ba. Zuciya ba shine rai ba. Shine Allah ya ce suna tambaye ka game da ruhu, game da wannan rai din. Sai Allah ya ce qul ruh, gaya musu cewa wannan rai ɗin nan min amri rabbi, iya daga cikin al'amarin Ubangiji na ne. Babu wanda ya sai san inda yake, ba wanda ya sai ainihin ya ga ainihin wannan rai din, babu wanda ya sai ci na wani, babu wanda ya sai cire ainihin na wani. Ko ba shine ran da ake cewa mayu suke cinyewa? Allah ya ce gaya musu wannan ruhi ne daga cikin al'amarin Ubangiji na ne. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Allah maɗaukaki sai ya ce ba a baku wani abu na ilimi ba game da ruhin nan sai dan kaɗan. Rai ɗin shine kun san cewa eh akwai, shine iyakan ilimin kawai. Amma ku yi wani ɗaukan wani mataki, in ɗan uwanka ya ɗan ɗanka ya zo mutuwa ka hana to. In dai an baka wani abu na fawa na ilimi akan rai, in ɗanka ya zo mutuwa ka hana, zai hannu. Allah ya sauwaƙe, karere ne kawai.
Don haka maganar ainihin maita, maganar wane ne wannan malam, duk ruɗu ne ake rudar da mutane. Shine wayu khawwifunaka billazi huwa min dunihi, suna tsorata ka da abin da ba Allah ba. To duk abin da ba Allah ban kai tsoron sa shirme ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tabbas mu mun yarda Allah ya turo shi, ya zo doron ƙasa, ya yi rayuwa, kuma ainihin ya karantar da mutane addini, ya koma ga Allah. Jama'a, haka yake ko baka kira? Kun yi imani da haka ko baka yi imani da shi haka ba? Duk mun yi imani da haka. To cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake tsorata mutane da maita, ana Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa guda biyu. Jama'a, shari'ar musulunci ya faɗa cewa al'ainu haqqun. Akwai al'ainu, shine kambun ido ko kambun baka. Wannan haka yake, gaskiya ne. To kambun ido ko kambun baka idan ya faru, to shine mutane sai suna ɗorawa, sai su ce wane maye ne. Rashin karatu ne da jahilci. Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa guda biyu, idan ka duba cikin alif mu'jiza min mu'jizatir rasul, zaka samu wannan hadisi. Mu'jizozi guda 1000 daga cikin ainihin mu'jizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam guda 1000, ba gama maka duka ba, mai littafin ya ce dai guda 1000 ne ya kawo. Zaka samu wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa guda biyu, ɗayan Allah ya masa dirin jiki, ainihin ƙosashe mai kyau, kamar shanun da aka kiwata shi, aka kiwata shi, za a zo a yi ainihin layya da shi. Aka turke, an masa allurai, an ba shi abinci ya ci, haka gangan jikinsa yake. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo sai yana wanka. Da ya zo yana wanka, sai ga ɗaya daga cikin sahabbai, shi kuma al'ain ne, shi mai kambun ido ne. Sahabbai ne dukansu. Ka yana gani gangan jiki ne, ce ka amma wannan gangan jiki da ya kai gangan jiki, ka sai ya sha'awan gangan jikin. Ai wannan ainihin yana fi kawai sai ya faɗi kawai some shabe shabe kawai jikinsa sai rawa. Jama'a, yanzu me za a faɗa wannan? Yanzu mu ne ba za a ce ya taru maye ne, maye ne kawai. Shi ke sabai sai suka yi ɗi, sai suka je wajen Maki sallallahu alaihi wasallam, suka ce gafa abin da ya faru. Da na riƙe sunan sahabban na yanzu haka na manta. Gafa abin da ya faru ya Maki sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce hal tattahimuna fihi ahadun? Shin kuna tuhuman akwai wanda ya masa hakan ne? Kaga kenan idan hakan nan ya faru, zai iya yiwa wani abu ne ya faru, ko?
أليس الله بكاف عبده؟
Na'am.
ويخوفونك بالذين من دونه.
Na'am.
ومن يضلل الله فلن ومن يضلل الله.
Ai yayi yayi. Allahu akbar. Allah saka da alkhairi. Allah tambaya ya ce
ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allahu akbar. Ayan da muke ta nema yanzu da sai dai in yanka sauran ayan, ban ɗauko shi daga ƙarshe ba, daga farko ba. Shine Allah madaukakin sarki ya ce alaysa Allahu bikafin abda. Eh, tambaya Allah yake yi, alaysa Allahu bikafin abda? Shin Ubangiji bai zama mai kariya ga bawansa ba? Eh? Shi, tambaya Allah yake yi, shin Ubangiji bai zama mai kariya ga bawansa ba? Ya zamo. Sai ya zama na shine Allah ya nuna maka cewa ka bari kawai Allah ya isa maka. Amma wa'yansu sai suka rasa imani, sai suka kuma wa yukhawifunaka billadhi huwa min duni, ko billadina min duni. Amma sai gashi sai aka wayi gari suna tsorata ka da wanda ba Allah ba, suna tsorata ka da maye. Allah ya sauwake. Ana tsorata ka da ainihin malam mai gobe da nisa. Allah ana tsorata ka da cewa malam mai gani har menene? Eh, gashi ne yanzu suna ta tallace tallace, ana cewa menene ma? A'a, malam mai dalle ko mai dalla dalla, mai dalla dalla. Duk wannan aiki ne malan ainihin wa yukhawifunaka bil min duni. So Allah madaukakin sarki ce an kaga wa man yudillahu, wanda Allah ya batar da shi, fama lahu min had, babu wanda kuma zai shiryar da shi. Allah kar ka batar da mu.
Amin.
Allah ka tabbatar da mu akan tafarki na gaskiya.
Amin.
Don haka kada a baka tsoro da maye, maye ƙarya ne, ba maganar maye, maganar maye ƙarya ake yi. Al'ainu shine ba abin da shari'a ya sani, na ainihin ido ko na ainihin baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shin kuna tuhumansa da akwai wanda ya masa hakan? Sabon sai suka ce eh, muna tuhuman wani ne.
Don ga abin da ya faɗa akan shi. Annabi ya ce wani din yanzu. Wannan fa yana kwance yanzu shi sharaf a ƙasa, zazzaɓin ya buge shi. Sai aka kira wancan. Sai yana zuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wai me yasa idan kuka ga ainihin dan uwanku yana da abin da yake ainihin haka yake a jikinsa, me yasa ba za ku yi masa addu'a Allah ya sanya masa albarka cikin wannan abun ba? Abin da ya kamata yake nan, kai mai ainu, idan ka ga abin da ya burge ka, kada ka yi mummunan zance a kai, kai faɗi alkhairi a kai, sai ya zama alkhairi. Idan kai mai ainu sai ka faɗi mummunan abu, to muni sai ya biyo. Amma kuma baka da wani magani da ka isa ka kare a kai fa. Kai dai haka Allah yayi a bakinka, ko haka Allah yayi a idonka. Kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya je yayi alwala. Shi wannan sahabin mai al'ain din ya je yayi alwala, sa'annan ya wanke ƙarƙashin ainihin wato gwiwoyinsa. Da yayi alwala ya wanke wayannan ainihin gurabun, sai Annabi ya ce a zuba wa shi wannan sahabi da ya faɗi. Ana zuba masa kai shi kenan sai tashi, zazzaɓi kuma ya warke, an gama. Yanzu kasan ku aka yi wannan zai ce ta kaga wannan babban maye ne. Kuma tsaban jahilci sai mutane sai su da cewa su mayu din ne. Gara yanzu ana dan gudun abun, amma a zamanin da sai a yarda cewa a ya fara muku toroko shi mayen ne. Saboda menene? Wani garkuwa ne a wajen shi. Allah ya sauwake. Don haka wayannan abubuwa ƙarairayi ne, ana ba ku tsoro da abin da ba shi ba, a ba ku tsoro da ainihin abin da ba haka yake ba. A'a, ku tsaya ga Allah da manzonsa. Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Malam Abubakar Yakub, Allah ya saka alkhairi. Wannan aiki da ka gabatar, Allah ya shi mizan lada. Ya Allah, muna roƙon magabatanka, Allah ka gafarta musu. Wannan ayyuka da ake gabatarwa na alkhairi, Allah ya ɗora mashi mizan lada. Abin da muke na kurakure, Allah ka gafarta mana. Alhamdulillah, kamar yadda na yi magana, wannan shi na ƙarshe wanda ya jagoranci wannan aiki bayan tafiyar malam semina jihar Plateau cikin garin Jos domin gabatar da semina na ƙasa da ake gabatarwa duk shekara kamar Ramadan. Sun tafi da shi da Imam namu Malam Adam Abubakar Bai domin roƙon Madaukakin Sarki Allah da ya dawo su lafiya. Duk wanda suka je wannan aiki daga ko'ina a ƙasar nan da ma ƙasan waje, muna roƙon su Allah, Allah ba su dace. Su da su malaman da su gabatar da laccoci a wannan wuri, Allah ka datar da su. Kuma ladar da kai ba masu irin wannan aiki, daga ma wanda suka hanyar da za su yi su je din, da ma wanda suka yi murna da wannan, Allah da suke ka ɗora mu akan daidai, ka ba mu ladan wannan aiki gaba ɗaya. To alhamdulillah, mun zo ƙarshen wannan zama insha Allah. Ina ganin daga wannan wa'azi sai kuma bayan Ramadan. Daga wannan wa'azi sai bayan Ramadan. In Allah masarki ya sa mun kai Ramadan, bayan Ramadan mun kai Ramadan lafiya, kuma mun amince cikin ƙoshin lafiya, kuma mun amince shi da ikilasi da yi domin shi Allah ɗin. Allah kuma ya sa mu zama haka. Kuma za a dawo domin ɗora waɗannan ayyuka da ke gabatarwa na azuzuka da ake da wurare daban-daban, da fata Allah masarki ya taimake mu. A ayyuka da muka gabatar daga wancan Ramadan da ya wuce na bara zuwa yanzu, abin da muka yi na daidai Allah masarki ya ɗora mana shi a mizan lada, kurakurai mu kuma Allah gafarta mana. Su kuma malaman da suke wannan aiki na karanta da mu, Allah masarki ya sa rayuwarsu ya zamanto ya ɗora irin wannan aiki da mu gaba ɗaya, mu da muke sauraro da su da shi kai karanta da mu. Allah masarki ya ɗora mu kan daidai. Kuma a nan anguwar, in ba a manta ba, muna da wanda suke jagorantar al'umma wannan aiki, kamar shi Imam na wannan masallaci, Malam Haman D. Suleiman, ya koma ga Allah, Allah ka gafarta masa. Da shi maƙocin wannan masallaci, Malam Musa Bello, wanda aka fi sani Malam Musa mai maganin shanu, Allah ka gafarta masa. Akwai dattijon mu Malam Muhammad Lawe, shi ma koma ga Allah, muna roƙon sarki Allah masaki ya yafe masa kurakuransa, ayyukan da suka gabatar na alkhairi ka ɗora musu shi a mizan lada, kurakuransa Allah gafarta musu. Da dukkan marigayar mu nan gari da ma ko'ina wanda suka koma ga Allah da imani, muna roƙon musu Allah gafara, Allah ka gafarta musu. Alhamdulillah, zan kira shugaban matasa domin ya zo ya rufe mana wannan zama da addu'a. Allah suke taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka, Allah, wannan wa'azuka da ka gabatar, Allah, ka nauyaya mana shi akan mizani gobe kiyama, ya Allah. Ya Allah, abubuwan da aka mana umarni da shi, Allah, ka ba mu ikon yin aiki da shi, ya Allah.
Allah, wanda aka yi mana hani, Allah ka ba mu ikon hannuwa daga gare shi, ya Allah. Allah, muna roƙon ka tabbatar da mu akan wannan addini na musulunci. Allah, muna roƙon ka yafe mana kurakuran mu. Allah, muna roƙon ka, ya Allah, iyayenmu da suka gabace mu da imani, Allah ka ji kansu ka musu rahama. Ya Allah, muna roƙonka bayi da suke rayuwa a doron duniya cikin kuncin rayuwa, Allah ka yassare, Allah ka yassare. Ya Allah, wannan wata da muka tinkaro shi na Ramadana, ya Allah, Allah muna roƙonka, Allah ka sa mu azumce shi, ya Allah, muna masu imani, muna masu yadda da shi, ya Allah. Allah, muna roƙonka, Allah ka ba mu sauƙi a cikin shi, ya Allah. Allah ka karɓi dukkan ayyukan da za mu gabatar in rayukanmu ya kai, ya Allah. Allah, muna roƙonka wa'anda rayukansu bai kai ba, Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kansu. Allah, muna roƙonka Allah, Allah ka fi mu sanin rayukanmu, ka fi mu sanin rayuwarmu, Allah ka fi mu sanin alkhairi da ke cikin rayuwarmu, ya Allah. Allah, dukkan abin da yake alkhairi, Allah muna roƙonka Allah, Allah ka tabbatar mana shi, ya Allah. Allah, dukkan abin da yake sharri na kusa ko na nesa, ya Allah, Allah kar ka kawo shi gare mu, ya Allah. Allah ka yi mana kariya daga shi. Ya Allah, muna roƙonka Allah, wannan abubuwa da ake ta fama na gangan na rayuwa, ya Allah, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana mafita. Allah, kai kaɗai muke dogaro gare ka, ya Allah. Allah, ba wanda ya isa ya jefa ɗan adam cikin talauci, Allah sai kai. Ba wanda ya isa ya yi mutum daga talauci, Allah sai kai. To Allah, muna dogaro gare ka Allah. Allah, kai ne aboki, kai ne abun bauta, ya Allah. Allah, kai ake neman mafita daga gare ka, ya Allah. Allah ka mana mafita duka. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma zakkirna minhu ma nasit wa allimna minhu ma jahilt waj'alhu tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar ya arhamar rahimin ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. La hawla lana wala quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.